Jigilar kayan aikin soji daga Rasha zuwa Iran. An tabbatar da cewa fiye da motocin silke 40 na Rasha ƙirar Spartak da aka isar a Iran a yau, 2 ga watan Disamban shekara ta 2025. Wannan yana cikin wani shiri ne mafi girma da aka sabunta shi bayan wannan kayan soji da aka isar zuwa ƙasar domin ƙarfafa rundunar tsaro a mataki daban-daban ta ɓangaren Iran ɗin da Rasha take ƙoƙarin yi. Wannan kaya da Rasha ta kawo zuwa Iran yana nuna wani sabon salon dangantaka ta ɓangaren soji tsakanin Tehran da Moscow, musamman a wannan lokacin da Gabas ta Tsakiya take cike da rikice-rikice ta ɓangaren siyasa da ɓangaren soji. Wannan mataki ba kawai kariya ne ga Iran ba, har ila yau wani saƙo ne kai tsaye ga Amurka, Isra'ila da sauran ƙasashen yamma wanda suka kasance aminan Amurka. Duk da takunkumi da matsin lamba da ƙasashen yamma suka ɗora wa Iran, gashi nan ƙasar Rasha ta ci gaba da shiryo waɗannan kayayyaki tana tura su da kuma ɓangaren wato fasahohi da ɓangaren ƙirƙira da kuma wasu al'amura wanda Amurka bata iya tantance su ba. Hakan yana nuna cewa Iran tana shirin kare manyan jami'anta daga duk wani yunƙuri da zai kai ga farmaki ga gwamnatin ƙasar Iran. Haka kuma wannan yana iya zama wani ɓangare ne na shiri da Iran ɗin take yi domin inganta tsaronta na cikin gida da kuma ƙarfafa rundunar sojinta, musamman a daidai wannan lokaci da ake ci gaba da fargabar rikici tsakanin Iran da maƙwabtanta, tare da yiwuwar wato ƙarin wata takaddama da ake shirin gani nan ba da jimawa ba. A gefe guda kuma, wannan sabuwar alaƙa mai ƙarfi tsakanin Iran da Moscow tana ƙara dagula lissafin tsaro a yankin, inda ƙasashen Larabawa da Amurka za su ƙara sa ido akan yadda Iran ke karɓan kayan aikin soji daga Rasha, musamman bayan tsawon lokaci da ake yi mata wato zagon ƙasa da kuma ɓangarori da dama na takunkumai da Amurka da ƙasashen yamma suke ƙara lafta mata domin kar Iran ɗin ta motsa. Amma a daidai lokacin ƙasar Rasha take ƙara matsowa kusa da kusa da ita, kuma take nuna ba ta da wata aminiya da ta wuce ƙasar Iran. Kamar yadda Amurka take kallo, duk wanda ya kasance tana gaba da shi ko ba ta jituwa da shi, to ya kamata a ce sauran ƙasashen duniya ma su bi sahu. Amma a halin da ake ciki, Rasha tana takunkumi, Iran ma tana cikin takunkumi, suna ƙara kusantan juna, yayin da hakan yake yi wa Amurka, ƙawayenta da ƙasashen yamma yake musu rashin wato daɗi. Iran tana nuna cewa babu koma baya wajen sabunta ƙarfin sojinta, kuma Rasha tana nuna cewa har yanzu tana da ƙarfin tasiri wajen baiwa abokan hulɗarta kayan farmaki na zamani. Duk da matsin lamban da duniya take musu, to ita ta kasance gaba-gaba wajen kare muradunta da muradun ƙawayenta, kuma ba za ta taɓa bari ko ta yi sakaci a cutar da su ba, kamar yadda Putin ɗin ya sha maimaitawa. A yayin da ƙasashen yamma da Amurka suke ganin wannan gagarumin ƙalubale ne a wannan karo da Putin ya fito musu da shi. ‘Yan uwa, ya kuke ganin wannan al'amura da suke tafiya? Ya kuke ganin wannan kaya da ƙasar Rasha take laftawa a ƙasar Iran? Me ke shirin faruwa ne? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta. Kuma da sharing, like da comment. Rahoto daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.